إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ya Allah, muna neman taimakonka a wannan karatu namu kamar yadda yau ɗin muka saba yin shi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda yau ɗin yake 1 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1446, wanda yau ɗin yake 4 kenan ga watan 9, lissafin miladiya 2024. Kamar yadda muka sani, a makon da ya gabata mun tsaya a farkon shafi na 196, ko za mu tashi a farkon shafi na 196. Na'am. Shafi na 196. Bismillahir Rahmanir Rahim. روى البخاري عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. إمام البخاري يا رواية daga Sahal ɗan Sa'ad as-Sa'idi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, qala, ya ce, man yadmanu li ma baina lahayaihi, waye zai lamince min ba zai saba ma Allah da abin da ke tsakanin har wato labbansa guda biyu ba, gemunsa guda biyu ba, wato gemu da kuma gashin bakinsa, abin da ke tsakaninsu. Me yake tsakaninsu? Baki kenan. A bakin ma harshe ake nufi. Mutum ya tsara harshensa, ya kame bakinsa daga maganganun da suka haramta gare shi, daga maganganun da ba su dace da shi ba, bai kamata a ji su a bakinsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai mun alƙawarin tsara waɗannan? Wa ma baina rijlaihi, da abin da ke tsakanin kafafunsa guda biyu, wa zai mun alƙawarin tsare abin da ke tsakanin kafafunsa guda biyu? Shine farjinsa. Ba zai yi zina ba, ba zai yi saɓan Allah ba, ba zai yi alfasha da wannan gabar ba. Duk wanda ya iya kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, ya tsara harshensa daga saɓa ma Allah, ya tsara harshensa daga maganganu na alfasha da ba su dace da shi ba, ya tsare al'aurarsa daga fasikanci, ayyuka marasa dacewa, zinace-zinace da makamantansu. Manzo Allah ya ce, ni kuma admanu lahul janna, na lamince masa zai shiga aljanna. Waɗannan biyu kaɗai a yau manzon Allah waɗannan biyu kaɗai yake nema. Wa zai masa alƙawarin zai kiyaye harshensa? Wa zai masa alƙawarin zai kiyaye bakinsa daga maganganun da ba su dace ba? Wa zai yi alƙawarin zai tsare al'aurarsa daga aikata alfasha? Waɗannan biyu kaɗai manzo Allah ya ce duk wanda ya alƙawarin wannan, mu haɗu da shi a lahira, admanu lahul janna. Kakumanta babin yana bayani ne akan fadlu man hafaza farjahu khawfan min Allah ta'ala, falalar wanda ya tsare farjinsa, ya tsare al'aurarsa daga aikata ayyukan sabo, khawfan min Allah ta'ala, dan jin tsoron saba ma Allah maɗaukaki. Ba yaƙi don tsoron cuta ba ne ko wata cutuwa ba, ba yaƙi don wani dalili daga cikin dalilai ba. Me yasa ya ƙi? A'a, don tsoron Allah Maɗaukaki. Innamal a'malu Binniyat. Ya zama niyyarsa shine ya ƙi saba ma Allah ne da bakinsa da harshensa, ya ƙi saba ma Allah da al'aurarsa ne, domin me? Dan jin tsoron Allah Maɗaukaki. In yayi wannan, to sai Allah maɗauki ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukaki zai bashi aljanna, ni kuwa zan tsaya lamince masa shiga aljanna. Rawa Ahmad wa hasanahu al-Albani an Ubadah bin as-Samit anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, wa zai lamince min, ku lamince min abubuwa guda shida ba za ku yi su ba a rayuwarku, ni kuma admanu lakum aljanna, zan muku laminin aljanna. Abubuwa guda shida. A waccan riwaya da ta gabata, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, riwayar Imam al-Bukhari, ya manzo Allah abubuwa guda biyu ya magana, harshe da al'aura. Wannan hadisin kuwa, hadisin riwayar Imam Ahmad, hadisin Ubadah ibn Samit, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wasu abubuwa guda shida, duk wanda ya ƙoƙarin tsara waɗannan abubuwan guda shida, ya kiyaye kansa daga aikata waɗannan abubuwan guda shida, ya kama kansa, ya sanya ma kansa linzami ga waɗannan abubuwan guda shida, admanu lahul janna, ni kuma zan lamince masa aljanna. Bari mu je su. Na farko, usduqu idza haddathtum, ku zama masu gaskiya a duk lokacin da za ku yi ba da wani labari, za ku yi wata magana, to ku yi gaskiya. Wato na farko mai manzo Allah yake buƙata gaskiya. Idza haddathtum, in za ku ba da labari, duk magana da za ka yi ka lizimci gaskiya. Wa aufu, ku kuma cika alkawari, idza wa'adtum, idan kun yi alkawari, kun yi alkawari to ku cika. Na yi alkawarin zan yi kaza, ko zan yi mawana kaza, ko zan yi alkhairi kaza, ko zan yi ibada kaza, ko zan yi kaza. Muddin abin nan yinsa shine alkhairi, ba sharri ba ne, ba sabo ba ne, ba rashin dacewa ba ne, ba rashin ya kamata ba ne, to aufu, ku cika. Wa aufu idza wa'adtum, ku cika alkawari in kun ɗauka. Na biyu kenan. Na uku, wa'addu idza utumintum, wa'addu idza tumintum, ku mai da amana inda aka amince muku. In an amince muku, to ku mai da wannan amana. Shine wanda ya amince maka, ƙila ajiya ya baka, ko ya amince cewa ba za ka ha'ince shi ba ya baka rance, ko ya amince ba za ka zalunce shi ba ya ƙulla kasuwanci da kai. Duk wani abin da ya shafi amana, to ya zama wato ku cika shi. Ta yaya? Ta yadda za ku mai da wannan abin ga wanda ya amince muku. An ga wannan shine na nawa? Na uku. Na huɗu, wahfazu furujakum, ku kiyaye farjojinku, ku kiyaye al'aurorinku, domin babin dama yana magana ne akan falalar kama kai daga aikata laifuffukan sabo irin zina. Wa ghuddu absarakum, ku rintsa ganinku. Rintsa gani ba ana nufin mutum ya rufe idansa ya abin nan, a'a, ka kauda kai ga abin da ya haramta ka gani da idanka. Duk abin da ya zama haramun ne, to kada ka wato ka zama kana mu'amala da shi a gani, an haramta maka. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato gani na farko ba tare da muradi ko niyya ko nufi ba, wannan an lamince maka, amma kaka koma na biyu ga abin da ba wato kwatsam, ba zato ba tsammani ba manufa, kawai idan ka ya kai gare shi, to yi sauri ka kauda wannan ganin da kai, an lamince maka shi.
Amma kada ya zama mutum wato ya zama da manufa. Wa kufu aydiyakum, ku kuma kame hannayenku. Na shidan kenan, ku kama hannayenku daga abin da aka wato ya zama haramun gare ku, ko ku ɗauka na wani, ko wani abin da aka haramta muku taɓawa, ko wato ku zalunci wani da hannayenku, ko ku cuce shi, ko ku doke shi, ko ku cutar da shi, ko ku zub da jininsa, ko ku ɗauki rayuwarsa. Duk wani abin da aka hana a yi da gaɓar hannu, to ku kame hannayenku daga wannan abin. Duk wani abin da bai zama da wato abu na dacewa ba, da ya kamata ba, mutum ya zama ya kama hannunsa daga waɗannan ayyukan laifin. So waɗannan su ne abubuwa shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kare kansa daga su, daga aikata su, ya tsara kansa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa alƙawarin aljanna. Admantu lakumul janna, in kun riƙe waɗannan. Na farko, gaskiya, ya zama mutum mai gaskiya ne. Gaskiyarka ta baki ita ke nuna cewa a zuccin ma kai mai gaskiya ne, domin abin da ke cikin zuciya shine wato tururinsa yake biyo magana ya fito waje. Idan ka zama mai gaskiya a maganarka, sai zuciyarka, asalin zuciyarka ya zama tana kunshe da gaskiya ne, sai gaɓoɓinka su bi abin da harshenka yake faɗi, su ma su zama masu gaskiya a cikin mu'amala ta ayyuka da rayuwar yau da kullum. Na biyu, a cika alkawari. A yanzu cika alkawari ya zama wuya, ya zama abu mai wuya sai ga waɗanda Allah maɗauki ya zaɓa, ya fifita. Yau mutum zai alkawari, gobe ya canza. Yau mutum zai ɗauki alkawari, kafin wata ɗaya ya manta ma da ya ɗauki wannan alkawarin. Ɗaukan alkawari a baki ya zama wani abu mai sauƙin yi, amma cika shi ya zama wani abu mai wahala da ƙunci sai waɗanda Allah maɗauki ya ni'imta. Na uku, riƙon amana. Riƙon amana ya zama wato wani abu ne ma wanda wasu suna ganin ma in ka zama mai riƙon amana kaman ka zama wawa sakare. Kawai ka ci amanar kawai, babu komai, a haɗu a can. Riƙon amana ya yi wuya, kuma yana daga cikin ashiratus sa'a as-sughra, alamomin tashin alkiyama ko matsowar alkiyama ko matsowar ƙarshen duniya, yana daga cikin alamomin. Amana za ta yi ƙaranci a cikin mutane. Kaga mutum da siffa mai kyau, yanayi mai kyau, siffa ta mutanen kirki, amma jira yake kawai ka faɗa tarkonsa shikenan ya yi gaba da kai. Wasu ma har ara suke suna yafa, sai su shiga mutanen kirki da amintu da su, su cuci mutane. Ba yaran, ba manyan, ba matasan, ba dattawan, ba mazan, ba matan. Yana daga cikin alamar rikicewar lokaci da kusantowar alkiyama. Kiyaye al'aura daga aikata ayyuka na fasikanci da ashararanci, wanda wannan ma yana daga cikin alamu na wato matsowa alkiyama, shine wato aikata ayyuka na zinace-zinace da laifuffuka na waɗannan gaɓoɓin, su luwaɗi, su maɗigo da duk abin da ya kama da su. Duka yana daga cikin alamar rikicewar zamani da matsowar alkiyama. Rawa Ibn Hibban wa sahul Albani an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ibn Hibban ya yi riwaya wanda Imam Albani ya inganta daga Abi Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga wasu abubuwa guda biyar idan mace ta yi riƙo da su, to babu abin da zai hana ta shiga aljanna sai in dai bata mutu ba. Amma tana mutuwa to za ta shiga aljanna muddin ta yi riƙo da waɗannan abubuwan guda biyar. Idza sallatil mar'atu khamsaha, ko idza wato Abubuwa guda huɗu. Iza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallolin ta biyar na wuni, ya zama tana ibadata ta sallah, ba ta tozartar da sallah, ba ta ɓata lokacin sallah, ba ta wulaƙantar da sallar, kuma ta koya, ta san yadda ake sallar, ba harigido take yi ba, ya zama sallar take yi mai suna sallah. Sallolin nan na farilla guda biyar ba su wuce ta, ba ta sakaci da su, ba ta sharholiya, ba ta wasa da su, kuma ta san yadda ake, kuma tana yi. Na ɗaya kenan. Wa samat shahraha, na biyu ta azumci watanta, wato watan Ramadan ya kama ba ta yi sakaci ba da ibada ba, ta tsaya ta yi wannan ibada ta azumi sosai. Yanzu ba mazan ba matan, da an ce watan Ramadan ya kama sai ka ji ana yayibe yayibe, wani ya ce ai shi ulcer yake da shi, ba ka taɓa sanin yana da ulcer sai watan azumi ya kama. Sai ya ce ai ulcer yake da shi, ba zai iya azumi ba. Kuma yawancin ciwokan bai kai ya kawo ba, kawai dai a samu mafaka ne. Kaji mata suna ta abin nan cewa ai a samu malaba, shayarwa nake yi, ba zan iya azumi ba, ciki ne da ni. Wani cikin ma bai kai ya kawo ba, ba wata wahala da yake wahal da ita, amma ita ce a mace mai ciki. Duk sai a fake ibadar ɗaya a lokaci ɗaya a cikin shekara ɗaya. Kowa na yi, mutum ya yi ƙoƙarin neman dalilin da zai ware kansa, wanda uzurin da zai iya ja ya ajiye azumin ma ba so ake ba, ba fata ake ba. Kowa na cikin neman yadda Allah da alkhairin wannan lokacin, amma mutum yana ƙoƙarin yadda zai ja saman ma kansa wai sauƙi kada yi. Masu larura kam, wanda suka kai sun amshi larurar musulunci, ya akwai waɗanda ya yafe musu, dattawa masu yawan shekarun da ba za su iya yin azumin ba, ko marasa lafiya wanda rashin lafiyar likitoci sun tabbatar da cewa waɗannan irin rashin lafiya mutum ba zai iya zama bai ci abinci ba, kuma zai yiwu suna da wuyar warkewa da wuyar sha'ani, da wasu larurorin da za su iya gittawa wanda mutum zai ajiye azuminsa daga baya ya rama, irin su tafiya da makamantansu. Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha, ta azumci watanta na Ramadan, wa hassanat farjaha, ta kiyaye mutuncin al'aurarta, wato ya zama ta kare kanta, ta kare matsayin mutuncinta a matsayinta na mace, budurwa ce ko matar aure, budurwa ce ko bazawara, ya zama ta kare mutuncinta, ta kare wato al'aurarta daga aikata ayyukan sabo da alfasha. Wa ata'at ba'alaha, ta zama tana da'a ga mijinta, wato sharuɗa da ƙa'idojin da shari'a ta ɗora mata na ɗa'a ga mijinta bata bar ko ɗaya ba, tana ƙoƙarin kiyayewa da sauke wannan nauyin. Dakhalat aljanna, dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at, za ta shiga aljanna ta kowace ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna ta ga dama. Aljanna na da ƙofofi daban-daban na ayyuka mabambanta wanda imani ke tattara waɗannan ayyuka. To ranar tashin alkiyama duk matar ta cika waɗannan sharuɗan guda huɗu, ta kiyaye waɗannan haƙoƙin guda huɗu a cikin rayuwarta, to za a buɗe mata ƙofofin aljanna gaba ɗaya, a ce zaɓi duk wacce kike so ki shiga ta ciki. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala: sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akwai kaso na mutane daban-daban daban har kaso guda bakwai. Kowanne ɓangare, kowanne kaso na jama'a, kowanne rukuni na jama'a akwai aikin da ya fice a kansa. To kowannensu daga cikin waɗannan kaso ko rukuni-rukuni na mutane na jama'a jama'a har kaso bakwai, ranar tashin alkiyama Allah maɗauki zai sa su a ƙarƙashin inuwar da babu wata inuwa sai inuwar. Babu wata inuwa sai wannan inuwar da Allah Maɗaukaki ya halitta.
Na farko, al-imamul adil, shugaba jagora mai adalci ga waɗanda yake jagoranci ko shugabanci. Za a tattara rukuni na musamman VIP, wuraren zama na manyan mutane, na shugabanni masu adalci wanda suka gudanar da rayuwarsu a cikin adalci ga waɗanda suke shugabanta. Gaskiya da riƙon amana da kyautata da tausayawa da adalci ga waɗanda suke ƙarƙashinsu. Na biyu, akwai rukuni na musamman wa shabun na shafi ibadatillah, na matasan da suka tashi, suka ciratu, suka rayu tun daga ƙuruciyarsu har zuwa ƙarewar ƙuruciyar, har zuwa manyanta a cikin bautar Allah Maɗaukaki. Wato suna ƙoƙarin kare kansu daga saɓa ma Allah, kuma suna lizimtar ƙoƙarin bauta ma Allah Maɗaukaki. Suna neman karatu, suna aiki da karatun, suna bibiyar halaye da ɗabi'u na ƙwarai, suna ƙoƙarin aikatawa. Na nawa kenan? Wa rajulun, da mutumin da qalbuhu mu'allaqun fil masajid, zuciyar shi take rataye da masallaci. Me ake nufi da rataye da masallaci? Wato tunaninsa, ƙarfinsa, azancinsa duka yana masallaci. Baya jin an kira sallah ya ci gaba da wani abin da yake, sai ya watsi da shi ya tafi sallah. Lokacin sallah bai ya shagaltu da wani abin. Sannan duk wasu ayyuka na amfanuwa da ake a masallaci, karantarwa ne, karatu ne, sauraren karatu ne, tafsiri ne, duk irin waɗannan karatuttuka ba sa wuce shi inda yana da hali da samun lokaci. Wato duk lokacin karatu ya san ƙarfe nawa ake a masallaci kaza, me ake karantawa, zai je a rana kaza a masallaci kaza, unguwa kaza ana kaza, zai je rana kaza, lokaci kaza a masallaci kaza ana kaza, zai je. Ya rarraba ma kansa lokuta, masallatai ko ina yana zuwa da fa'idar da yake samu don neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukaki. Yana da akwai rukuni na irin waɗannan matasan, su ne kaso na uku, wanda ranar tashin alkiyama duk rugun tsumin da ake yi bai shafe su ba, suna cikin natsuwa da aminci. Wa rajulani, da mutane guda biyu, tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu tahaba fillahi, wanda suka ƙaunaci juna a tsakaninsu saboda Allah. Me ake nufi suka ƙaunaci juna saboda Allah? Addini ya haɗa su, ibada ta haɗa su, mu'amala ta gaskiya da riƙon amana ta haɗa su. Ƙila wajen zuwa masallaci ne suka haɗu suka zama abokai, ƙila zuwa wajen karatun addini suka haɗu suka zama mutanen ƙwarai, kowa yake son kowa saboda wannan abin da ya haɗa su. Ƙila wasu ayyuka na ibada ne, a wajen aikin hajji suka haɗu, wajen tahajjud suka haɗu, wajen ƙiyamul laili suka haɗu, wajen wasu ayyuka na alkhairi, makaranta, abubuwan da suka haɗa su, wato abin da Allah maɗauki yake so ne kuma matsayin ibada. Wannan abin ya haɗa su. Ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, haka suka haɗu kuma haka suka rabu da ƙaunar juna saboda Allah. Sun haɗu a hakan kuma suka gudanar da rayuwarsu a haka, suka zama aminan juna saboda gaskiya da riƙon amana ta addini, saboda ɗa'a da ibada ta addini, suka zama suka shaƙu har Allah maɗauki ya raba su, ya karɓi rayuwar wannan, ya karɓi rayuwar wancan. A haka suka haɗu, haka suka ƙara rayuwarsu, haka suka koma ga Allah. To ran tashi alƙiyama su ma suna da matsayi na musamman wanda duk gumurzun da ake ran tashi alƙiyama ba a jikinsu ba, ba su san ana yi ba, sai dai su gani kawai. Wa rajulun, na huɗu kenan ko na biyar? Wa rajulun, da mutumin da talabatu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, mace ta neme shi don ya biya mata bukatunta, ta ja shi zuwa ga alfasha da ayyuka ta ayyuka na sako, na laifi, na zunubi. Ita macen nan ba wai gama garin mata ba ce, a'a, tana da wasu miza, tana da wasu abubuwan da ta bambanta da sauran ɗaiɗaikun mata. Na me? Zatu mansabin, tana da matsayi, tana da matsayi. In yana tsoron kada a kama shi ne, to ita ma mai matsayi ce.
Duk wanda aka ce mai matsayi, ana nufin yana da wato wata dama, wani ƙarfi tare da shi, tana da wani sarari da dukiya a tare da ita, tana da wata alfarma a tare da ita, ba wai abin nan ba, wanda ko da ya biya mata bukatan ba wanda zai tuhume shi, don ita kanta wato mai matsayin kanta ce, tana da iko akan abubuwa da dama. Zatu mansibin, tana da matsayi, wa jamalin, sannan kuma ga abin da zai ja shi zuwa ga saban wanda shaidan zai ƙawata masa, shine kyau. Ga matsayi, ga dukiya, ga rufin asiri, ga kyau, ta neme shi. Faƙala, amma da ya tashi buɗe baki sai ya ce, inni akhafullah, ina jin tsoron Allah. Duk abin da za ta bashi ba shi yake kallo ba, duk kyautar da za ta yi masa ba shi yake kallo ba, duk alfarmar da za ta yi masa ba ma ta yi masa ba, shi ma zai nemi a yi ma wasu alfarma, ba shi yake kallo ba. Me yake kallo? Lahirarsa. Inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah. Wannan aikin sabo ne na Allah, Allah ya hana, ba zan yi ba. To shi ma ran tashin alkiyama ya yi babban aikin da Allah maɗauki zai saka masa da kare shi daga takaici da baƙin ciki da damuwa da tashin hankalin alkiyama. Na biyar, wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, ya fitar da wani abu na dukiyarsa ya ba da sadaka. Lokacin da ya tashi ba da, akhfaha, akhfa, ya ɓoye wannan abin, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hannunsa na hagu bai san me hannun dama ya miƙa ya bayar ba. Wannan kinaya ce akan cewa ya yi abin don Allah, ba ya yi don wani ya gani ba, ba zai gaya ma kowa ba, ba zai sanar da kowa ba, ya yi ne don Allah. Don haka wato kamar ya ba da ne, duk wanda ke kusa da shi ba zai san cewa ya bayar ba, domin ya yi don Allah ne, bai yi don wani ya sani ba. Wanda ya yi domin shi ya sani, don haka baya da buƙatar wani ya sani. Fa akhfaha, sai ya ɓoye wannan abin da zai bayar, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hagunsa bai san me dama ta mika ba. Na shida, wa rajulun, da mutumin da zakara Allah khaliyan, ya ambaci Allah, ya tuno Allah, ya tuno girman Allah, ya tuno makomarsa, ya tuno tsayuwarsa gaban Allah Maɗaukaki, fa fadat ainahu, sai idanuwansa suka zubar da hawaye. Tuno Allah da tuno wato ayyukan da ke gabansa, da tafiyar da ke gabansa, da tashin hankalin da ke gabansa, ya sa ya zubar da hawaye. Shi ma ya yi aiki mai mahimmanci, mai ƙarfi, abin ayaba. Don haka Allah maɗauki, muddin domin Allah ya yi, bai yi don a sani ba, bai yi don a yabe shi da wannan ba, bai yi don kaza kaza ba, musamman kuma ya kasance kamar yadda hadisin ya ce khaliyan, a keɓance, ba wai a cikin mutane ba, balle ya zama ko ƙila dan wani ya yi, a'a, ƙila cikin dare ya tashi yana ibada, ƙila wani waje ya keɓance kansa yana ibada. Zakar Allah, sai ya tuno da Allah, khaliyan, a keɓance, baya tare da kowa. Fa fadat ainahu, idanunsa suka zubar da hawaye. To waɗannan mutane shida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin wannan hadisin na Abu Huraira, riwayar Imam al-Bukhari da Muslim, cewa ranar tashin alkiyama duk wahalhalu da tashin hankali da rikici da ake ciki da ɗimauta, so suna cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, a ƙarƙashin inuwa mai zaman kanta, wanda ba sa cikin damuwa. Muhallin shahid a nan da malam ya ɗauko, Malam Wahid ya ɗauko wannan hadisin ya kawo a cikin wannan babin, shine wa rajulun talabatu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, zatu mansibin wa jamalin, da mutumin da mace ma'abociya matsayi da kyau ta nemi ya biya mata buƙata, faqala inni akhafu Allah, ya ce ina jin tsoron Allah. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abdullah Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa in talaqa thalathatu rahatin, mutane uku sun kama hanyar tafiya, mimman kana qablakum, cikin waɗanda suka gabace ku. Wannan hadisi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da ya sami iliminsa daga Allah Maɗaukaki, domin an yi abin manzan Allah baya nan, an yi abin kafin manzan Allah ya zo. Don haka ya ce mimman kana qablakum, cikin mutanen da suka gabace ku an taɓa yin wasu mutane. Hatta awa al-mubita bihim ila, hatta awa al-mubita ila al-ghar, hatta awaw al-mabita ila al-ghar, har suka nemi makwanci zuwa ga wani kogon dutse. Kamar yadda ya zo a wasu riwayoyin, hadari ya taso, iska ta murtuke, suka nemi inda za su fake wannan ruwan, sai suka shige wannan kogon. Suna shigewa, fadakhalu, suka shiga wannan kogon dutsen, fanhadarat sakhratun min aljabal, sai wani katon dutse da ke saman dutsen da suka shiga kogonsa ya gangaro, fasaddat alaihim alghar, ta toshe musu ƙofar fitowa. Sun shiga cikin kogon dutsen dan su fake, dan su samu makwanci, dan su samu inda za su samu natsuwa. Sai wani mamakon dutse da ke sama ya zamo, yana zamowa sai ba inda ya tsaya sai bakin ƙofar da shigowar tasu, ya datsa ƙofar, ba wurin shiga ba wurin fita. Faƙalu, sai suka yi ta shawarwari a kansu, suka yi ta tattaunawa, ya za a yi, ya za a yi. Suka yanke lamari, suka yi shawara, suka koma ga Allah. Dama bawa na ƙwarai duk lokacin da tashin hankali da rugunsumin rayuwa ya taso masa, sai ya koma ga mahaliccinsa. Faƙalu, sai suka ce, innahu la yunjikum, lalle babu abin da, ba ku da wani abin da zai tseratar da ku ya muku hanya dalilin fita daga wannan kogon da dutse ya zo ya tara ƙofar. Ba za ku iya ɗaga shi ba, ba za ku iya tunkuɗe shi ba, balle ku samu hanyar fita. Duk ihun da za ku yi ba wanda zai je ku a waje, balle a yau gayya a zo a taimaka a yi ƙarfi da ƙarfi a tunkuɗe muku shi. Ba wanda zai iya ceton ku min hazihi sakhra, daga wannan mamakon dutsen da ya zamo ya toshe muku ƙofar rami ko ƙofar fita. Illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, face ku koma ga Allah, ku roki Allah madauki ya yaye muku wannan jarabtar da ya jarabce ku da ita ta hanyar wato kamun kafa da ayyukanku na ƙwarai. Ku yi kamun kafa da ayyukanku na ƙwarai zuwa ga Allah, wato ku ambaci wasu ayyuka da kuka yi saboda Allah tsakaninku da Allah, ku neme shi da ya yaye muku wannan damuwar. Kun ga amfanin ayyuka na gari ko? Amfanin aiki saboda Allah, kai domin Allah. In kai domin wani, sai mutum ya zuba ya barar da aikansa, ya ɓata lokacinsa, don wannan ɗin da kai domin shi hannunka biyu, hannunsa biyu, ƙafafunka biyu, ƙafafunsa biyu. Yadda kake jin yunwa ka ci abinci, haka yake jin yunwa ya ci abinci. Yadda zai mutuwa za ta ɗauki rayuwarsa, haka kai ma za ta ɗauki rayuwarka. Babu wani bambanci tsakaninka da shi. Yadda kowa zai yi nafsi nafsi ran tashin alƙiyama haka, to me yasa za ka yi wani abu dan shi? Ku koma ga Allah, ku yi kamun kafa da ayyukanku na ƙwarai. Faqala rajulun minhum, sai mutum na farko daga cikin su ya fara da cewa, Allahumma, ya Allah, kana li abawani, na kasance ina da mahaifa guda biyu, shaykhani, dattawa guda biyu, kabirani, shekaru sun ja sun manyanta, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan, na kasance ba na fifita in ba wa wani daga cikin iyalaina ko dukiyata abincin dare ya ci har sai na fara ba wa iyayena. Fana'a bi fi talabi shay'in, kamar yadda ya zo a wata riwayar, na fita kiwon dabbobi na neman inda abincin dabbobi yake mai kyau, sai ya sa ne nisa. Kafin in dawo gida dare ya yi dare, har iyaye sun gaji da jira na, ban zo in tatso musu madarar da zan kawo musu su sha su kwanta ba, har suka yi bacci. Falam urih alaihima hatta nama, ban dawo na tadda su ba har suka yi bacci.
Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, lokacin da na dawo sai na tatso musu madara, madarar raƙuma ko madarar shanu, domin in kawo musu abincinsu. Ina zuwa fawajadtuhuma na'imaini, sai na tarar da sun yi bacci, uwa da uba duk sun yi bacci, sun gaji da jira, sun yi bacci. Wa karitu an aghbiqu qablahuma ahlan wala aw malan, kuma na kyamaci, na sanya maka kaina ka'ida, ba zan ba wani cikin iyali na abinci ya ci ba, haka cikin dukiyata bayin da nake da su ba zan ba su abinci su ci ba har sai iyayena sun fara ci. Falabistu, don haka na zauna zaman jiran tashin su, farka wasu daga bacci. Wal qadhu ala yadi, ƙwaryar tana riƙe a hannuna. An tadru istiqazahuma, ina sauraron lokacin da za su farka daga bacci in fara ba su, kafin in ba wa ‘'ya'yana, kafin in ba wa matana, kafin in ba wa bayin da nake mallake da su. Hatta barak alfajir, har sai da alfajir ya keto, gari ya waye. Fastaiqaza, a lokacin suka farka bacci. Fashariba gaboqahuma, suka ci abincin daren su a wannan lokacin. A wata riwayar ya ce wasubiya, yara na ƙanana, ya tadagauna inda qadami, suna ta kukan yunwa, suna ta shure-shure a gefen kafafuna, ni kuma ina tsuguna ina jiran sai mahaifana sun fara sha kafin in bawa ‘'ya'yana. Haka yara suka kwana suna ruri, suna fama da kukan yunwa, suna buƙatar in ba su, ga iyayena na bacci, ni kuma na tsaya daga ƙofar ɗaki ina jiran sai na ji motsin sun tashi a cikin ɗakin in musu sallama in ba su, ga ‘'ya'yana sun kewaye ni. Haka muka kwana da su, na ƙi ba su don kada in fifita su akan iyayena. Allahumma, sannan yayi addu'a, ga aikin da ya kunji ayi aikin ko. Allahumma, ya Allah, in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, idan har ka sani a iliminka na sanin gaibu wannan abin na yi shi ne domin neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fihi, ka yaye mana wannan damuwar da takaicin da jarabta ta rayuwa da muke ciki, min hadhihi sakhara, na gangaro wannan dutse tare mana ƙofar fita. Fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruja, sai aka ji ƙarar dutsen ya ɗan matsa kaɗan, amma buɗe wanda ya yi ɗan matsa kaɗan da yi, za su sami iska, za su ga haske yana ketowa, amma ba za su iya fita ba. An fara an samu makama ko? Na farko ya yi nashi tawassalin, Allah maɗauki ya karɓa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala al-akhar, sai ɗayan na biyu kenan shi ma ya ce to bari ya jarabta nashi. Allahumma, ya Allah, kun kanat li bintu amin, ina da ‘yar ya ga ɗan uwan mahaifina, ɗan uwan mahaifina yana da wata ‘ya wato tasa. Kanat ahabba ilayya, ta kasance ita na fi so, ahabba ilayya ita ce mafi soyuwa gare ni, duk matan duniya ba wacce nake gani ko tunani sai ita. Fa'aratuha an nafsiha, sai na neme ta a kanta, wato ya nemi biyan bukatarsa ta wajenta. Famtana'at minni, sai ta ƙi ba shi dama. Hatta alamat biha sanatun min as-sinin faja'atni, ya ce har sai da yau da gobe, yau da gobe lokaci ya ja, ta shiga matsanancin hali na rayuwa, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa ta baibaye ta, ta rasa yadda za ta yi, sai ta zo wajena dan neman taimako. Fa ataituha 20 wa mi'a dinar, sai na ba ta dinari 20 wa mi'ata dinarin, dinari 120, amma da sharɗin an tuhalliya baini wa baina nafsiha, ta ba shi dama ya gudanar da ayyukan da ya niyyar yi na fasikanci tare da ita. Fa fa'ala, sai ta ce to shikenan babu komai za a yi, kawo kuɗin. Ta karɓi kuɗin. Hatta idza qadartu alaiha, ya ce har sai da komai yakan kama za a fara abin da aka yi niyya. Qala, sai ta ce la uhillu laka an tafudda al-khatama illa bi haqqihi, ka sani ban halatta gare ka ba, don haka kada ka sanya zoben da baka da haƙƙin sanya shi.
Fataharrajtu min alwuqu'i alaiha, sai ya ji tsoro, ya ji tsoron Allah, ya tsama kansa, ya janye, ya canza ra'ayinsa, ya canza manufarsa na afka mata da ya niyyar yi. Fansaraftu, ya ce sai ya tashi, fansaraftu anha, ya ƙyale ta, ya tafi. Wa hiya ahabbun nasi ilayya, alhali ita ce mafi soyuwan mutane zuwa gare shi. Wa taraktu zahaba alladhi a'taytuha, ya ce zinarin da na bata 120 na ban mata. Allahumma, ya Allah, in kuntu fa'altu ibtigha'a wajhika, in ka san na yi wannan ne dan neman yardarka, ba tsoron wani na ji ba, tsoron ka na ji. Fafruj anna ma nahnu fihi, ka yaye mana wannan abin da muke ciki. Fanfarajat as-sakhara, sai wannan dutsen ya gangara, ya dan kauce gefe guda, ghaira annahum la yastati'una al-khuruja minha, amma ƙofar da ya bayar ba za su iya fita ta cikin wannan ƙofar ba. Ya ƙara motsawa, ya ƙara ɗan buɗe hanya, za su ƙara ganin haske, za su ƙara jin iska na shigowa, amma mutum ɗan adam ba zai iya bi ta wajen ya wuce ba, ya yi kaɗan, hanyar ta yi kaɗan. Na biyu kenan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa qala salisu, sai na ukun su, dama su uku ne, ya ce Allahumma, shi ma zai jarraba tashi, Allahumma, ya Allah, inni sta'jartu ujra, na yi jinga da ‘yan kwadago masu aikin ƙarfi, na kira su don su yi min wani aiki na ƙarfi, su yi min wani aiki na wuni ko na wani yankin lokaci a cikin wuni. Fa ataituhum ajrahum, kowannen su da ya gama aiki ya zo na bashi sakamakonsa. Ghaira rajulin wahidin, banda mutum ɗaya tak a cikin su. Taraka alladhi lahu, ya bar haƙƙinsa a wajena, bai ma zo ya yi sallama da ni ba, ya kama hanya ya ƙara gaba. Ya gama aikin, aiki ya yi kyau, haƙƙinsa ya zo ya karɓa, bai zo ya karɓa ba, sai ya kaɗa ya gaba. Wa zahaba, ya tafiyarsa. Fasammartu ajrahu, sai ne ta ririta, ne ta reno, ne ta kulawa da wannan haƙƙin nasa. Na sai dabba ta yi ta haihuwa, in ƙara sayan wata, in ƙara sayan wata, in ƙara sayan wata, hatta kasurat minhu al-amwal, har dukiyarsa ta yawaita a wajena. Faja'ani ba'da hinin, bayan tsawon lokaci sai gashi ya zo min. Bayan shekara ɗaya ko shekaru sai gashi ya zo min. Faƙala, sai ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, kana iya tunani ni ne wasu lokaci a wasu shekaru bayan ne maka wani aiki kaza kaza baka biya ni ba. Addi ilayya a ajri, yau na zo in karɓi ladan aikina, biya ni haƙƙina. Fa qultu lahu, sai na ce masa, kullu ma tara, dukkan abin da kake gani, wato ya ja shi ya kai shi wani ɓangare na gidan gonarsa, ya nuna masa wani rukuni na dabbobi, ya ce kullu ma tara, duk waɗannan dabbobin da kake gani, ga raƙuma, ga shanu, ga tumakai da awakai, min ajrika, daga ladanka, haƙƙinka ne, ne ta kula maka da su, ina sayan dabbobi yana ƙaruwa, ina sayan dabbobi har suka yi wannan yawan. Min al-ibl, ga raƙuma nan, wal baqar, ga shanu nan, wal ganam, ga tumakai da awakai nan, wal raqiq, har da bayi ma, waɗancan da wancan bawan da wancan duka naka ne, duka daga cikin dukiyarka ne. Fa qala, sai wannan ɗan wato mai kwadagon ya ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, la tastahzi'u bi, kada kai min izgili. Me yasa ya ce kada kai izgili? Ya san cewa ya za a ma yi haka. An fahimta? Kai ne ka ba mai aiki aiki, ya gama aiki bai zo ya karɓi kuɗinsa ba, sai ka ajiye masa kuɗinsa. Duk ranar da ya zo, kai ka san nawa kuka yi da shi, shi ya san nawa kuka yi da shi, sai ka ciro sai ka bashi. Ba shi kenan ba? Wa ya ce kai ya dawo ya zo karɓa? Ba kaɗa shi ya yi tafiya ba ko sallama bai yi ba? Saboda haka sai ya ce kakkai min izgili. Faƙultu, mai ajiyar dukiyar wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan kogon da dutse ya tara ƙofa, sai ya ce, shine na ukunsu dama, inni la astahzi'u bika, wallahi ba izgili nake maka ba, da gaske har zuciya iyakacin gaskiya nake gaya maka, dukiyar ka ce. Fa akhadha kullahu, ya tarkata raƙuman da shanun da tumakan da bayin duk ya kada akan ido na ina kallo.
Fastaqahu, ya kora su, falam yatruku minhu shay'an, bai bar koda guda ɗaya ba. Rashin mutunci. Kiwo kansa da aka yi maka ina ba sannu, balle na gode, balle ka ce ga wannan da Allah ni ma tunda ka yi hidima, ka yi wannan ƙoƙarin. Ya kaɗa gaba ɗaya ya tafi. Ɗan yau kenan. Allahumma, ya Allah, fa in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, in har ka san na yi wannan ne dan neman yardarka, kada a tashi lahira da haƙƙin wani a kaina, na yi wannan dan neman yardarka, dan gudun in tashi lahira da ya zama da haƙƙin wani a kaina, fafruj anna ma nahnu fihi, to ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki. Fanfarajat as-sakhra, sai kawai aka ji ƙara, sai dutsen ya murgina ya zame ya faɗa ƙasa. Fa kharaju yamshun, sai suka samu hanyar fita su yi tafiyar su. Cikin su waye fi ƙoƙari? Cikin mutane uku. Na ƙarshe mai dukiya? Na ƙarshe mai dukiya. Saboda kuna 'yan kasuwa. Me waccan matar fa? Ya daɗe tsawon shekara da shekaru ya ƙi aure, ya ƙi abin da ita kaɗai ce a matsalarsa a rayuwarsa. Gashi ya samu dama kuma ta gama shi da Allah, ya ji tsoro ya watsar saboda jin tsoron Allah. Ban ji ba? Shine number one. Shine number one. To ina wanda ya kwana da ƙwarya a hannunsa ga 'ya'ya na kuka, cin rai na 'ya'ya. Kowa ya yi ƙoƙari. Mun yadda kowa ya yi ƙoƙari, wa ya fi ƙoƙari? A zaɓi mutum ɗaya da ya fi ƙoƙari. Na ƙarshe mai dukiya. Mai dukiya. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. Ya Allah, muna tawassali da wannan zaman, bukatocin mu na alkhairi ka amsa mana. Abubuwan da muke fatan su Allah ka tabbatar mana. Abubuwan da muke jin tsoron su ka nisanta mu gabarin sa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka dukkan mai buƙata ta alkhairi ya Allah ka amsa mana. Dukkan mai wata damuwa ya Allah ka yaye mana. Ya Allah, muna da bukatoci na alkhairi, muna tawassali da wannan zaman da muka yi da neman yardarka ya Allah ka biya mana bukatunmu ka amsa mana. Ya Allah, ka yaye mana dukkan damuwa. Ya Allah, dukkan abin da yake damuwa ga al'umma ka yaye mana, ka zaunar da mu lafiya. Al'umman mu wurare da dama suna cikin kuncin rayuwa, ba su iya kwanciya da ido biyu, su rufe idanunsu biyu. Wasu garurrukan nasu ma da gidajen nasu sun haƙura da su, sun bar su sun zama 'yan gudun hijira. Gonaki ba maganar su ake ba. Mutane da yawa suna hannun barayin daji waɗanda suka kame suka sace, wasu an kashe, wasu suna cikin halin kakanikayi, da mata da yara ƙanana da ya Allah muna roƙon ka zama wakilinsu. Waɗannan bala'o'a ya Allah muna roƙonka ka yaye mana dukkan waɗannan bala'o'i. Ya Allah, ka mai da mu halin da muke ciki a da wanda ba mu san waɗannan musibu ba. Ya Allah, ka zaunar da al'umman mu lafiya. Ya Allah, ka yaye mana kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da ake ciki, ya Allah ka yaye mu al'umma. Ya Allah, muna tawassali da kai ka ji kan iyayenmu da malamanmu da dukkan waɗanda suke da haƙƙin mai musu addu'a da suka rasu. Ya Allah, ka sa mu gama duniya lafiya. Ya Allah, muna tawassali da wannan zaman da muka yi, ka sanya ayyukanmu na alkhairi su yawaita a rayuwarmu. Ya Allah, ka sa mu cika da kyau da imani, ka azurta mu da wanda za su yi mana addu'o'i na ƙwarai bayan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.